Da farko, mai sauraro zai so ya ji sunanka a matsayinka na shugaban wannan group na Arewa VIP.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Nasir Ahmad Matashi. An haife ni a unguwar Kofar Mata a Kano Municipal a cikin garin Kano. Ina yi wa jama'a barka da wannan lokaci da fatan alheri a tare da kowa. Again, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, kamar yadda na gani kun haɗa taro a wannan lokaci, kuma taro ya samu halartar mutane daban-daban, maza da mata. Shin mai sauraro zai so ya ji menene dalilin ko makasudin haɗa wannan taro da kuka yi na wannan group naku?
Eh, gaskiya dalilai suna da yawa na haɗa wannan taro. Ganin group ɗin sunansa Matasan Arewa, kuma kai kana da masaniya halin da Arewa take ciki, kuma da halin da matasan Arewa suke ciki, kama da rashin abin yi, da harkar shaye-shaye, da harkar da bata dace ba matasa a gan suna cikin wannan waje ma sun shige ta. Eh, makasudin da muka haɗa wannan taro abubuwa ne. Na farko, muna so mu ga mun haɗa wani tallafi da za mu ga muna taimakon 'yan uwanmu marayu ko kuma al'umma 'yan uwanmu da ba su da lafiya. Wasu za ka gansu a asibiti, an rubuto musu magani, maganin nan baya wuce na 1,000 ko 2,000, amma za ka ga ba sa iya siya har sai wannan ɗan uwan nasu kaga ta Allah ta iya kasancewa a kansa. Sannan kuma za ka ga maraya a gidan marayu yana buƙatar taimako, kuma abu ne da ba ka ce kawai gwamnati ce kawai za ta yi ba ko wani mai kuɗi. Kai ma, ni ma, a cikin abin da Allah ya azurta ni zan iya ganin in ga na taimaki 'yan uwana marayu. Sabida dalilin shi yasa ni ban da mahaifi kuma na girma kuma ina da abin yi, amma ina ji ba daɗi da bani da kasancewa da mahaifi, kuma ina rasa wasu ɓangare a wannan jigo na rayuwata. To ina ga a ce ga marayan da wani yadda shi aka yi, bai san mahaifinsa ba, kuma bai san mahaifiyarsa ba, bai san wansa ba, bai san ƙaninsa ba, yana da buƙatar taimako. Kuma shi harkar taimako a rayuwa ba sai mai kuɗi ba. Kuma wannan rance ne da muke gani za mu ba wa Allah rance, wanda shi in ka ba shi rance ba shi da taurin bashi.
Kamar yadda na je ka faɗa, wannan group naku ya kusa cika shekara ɗaya. Daga lokacin da kuka buɗe shi zuwa wannan lokaci, wane irin nasarori za ka iya zayyana wa mai sauraro aka samu a cikin wannan group?
Gaskiya nasarorin suna da yawa. Kamar na farko, za ga unguwoyinmu daban-daban, amma muka haɗa group, ɗan wancan unguwa da ɗan wancan unguwa ya san ɗan uwansa, kuma har suke zumunci, wannan ya ziyarci wane, sannan wane ya ziyarci wane. Sannan kuma group ɗin, in aka yi wa mutum rashin lafiya, yana fama da rashin lafiya, ko aka yi mai rasuwa, muna tattaki, ko mace ko namiji, mu je gidansa. Kaga wannan ma babban nasara ce. Sannan kuma duk sanda wani abu na farin ciki ya faru a junanmu, muna taya junanmu, ko kuma na taimako ne a aljihu ko yaya, muna taimakon 'yan uwanmu. Sannan da group ɗin yana zaune baya wasu tsare-tsare na program. To yanzu mun shigo da program da yawa. Akwai program na soyayya, akwai program na musan juna, akwai program na rayuwar matasa. Sannan kuma akwai bal da muka haɗa a gidan. Yanzu group group da yawa sun san mu saboda wannan bal ɗin da muka haɗa a gidan. Kaga wa'innan ma nasarori ne da wa'inda ba za su iya faɗuwa ba a wannan lokacin. An samu gagaruman nasara da yawa a wannan gida.
To, duk inda tafiya irin wannan ta kasance kamar haka, ka san ba a rasa ƙalubale. Wane irin ƙalubale kuke fuskanta a wannan group naku?
Gaskiya ƙalubalen, ana samun ƙalubale. Za ga akwai rashin isasshen kuɗi da yake tafiya a junanmu, kuma mutane muna kiransu, kakka ji wane ya bada 1,000 a harkar taimako, kai ba za ka iya ba saboda kana da ₦50. To wasu sai ka sun kasa bayarwa saboda ka a ce sun bada ₦50 sun gaza, ko ba haka ba? Kaga wannan matsala ce a rayuwa. Sannan za ga muna program, ƙalilan ne za ga suna zuwa suna ba mu gudunmawa, suna turo da saƙon fatan alheri ko tambaya a cikin group ɗin. To wannan ma gaskiya matsala ce a cikin group ɗin. Amma duk sanda aka yi wani abu ka zo ka ba da gudunmawarka, to dole 'yan group za su ji daɗi. To wannan su ne matsalolin da nake iya faɗa a yanzu, da wasu matsalolin da ba za su iya faɗuwa ba a wannan lokaci. Ina kira ga 'yan uwana matasa, wannan group, group matasan Arewa ne, kuma ka shigo cikin wannan group ɗin don ka ga ka ba da gudunmawarka.
Ka ba da kyakkyawan abun kwatanci da kowa in ya tuna da kai zai yi alfahari da kai a rayuwa. Sannan kuma ka san mata su rayuwarsu kaɗan ce, wata za ta iya tafiya gidan miji, to amma duk da wannan muna so ko da ta tafi gidan miji, wannan ba zai raba mu alaƙar mu da ita ba. Za mu 'yan uwan mata za su ringa wakiltar maza, suna zuwa suna kai mata ziyara, suna ƙara lallaɓarta yadda za ta iya zama a gidan mijinta. Sannan 'yan uwana matasa, mu kula da rayuwarmu ta yanzu. Shugabanni ɗaiɗai ne waɗanda suka san haƙƙunanmu suke kula da matasa. Mu kula da waɗanda za su ja mu su ba mu ƙwayoyi ko wani abun shaye-shaye don mu ga hankalinmu ya tafi, mu ga mun samu ɗan uwan matashi mun kashe shi, mun illata shi. Kuma ka ga matashi ya ɗau makami don ya ƙwace waya a hannun ɗan uwansa har ya iya kashe shi. Kaga wannan babban illa ce. To gaskiya wannan group ɗin yana cike da ba da abubuwa na yadda za a nisanci wannan abun. Muna kira da duk wani matashi da yake faɗin arewa, in yana da sha'awa da son tafiya tare, a yi zumunci, a haɗa kai, ya shigo wannan tafiya. In Allah ya yarda zai samu, muna tunanin in ya shigo zai samar da alkhairi da zai zamanto mun amfana, shi ma ya amfana da mu. Don haka 'yan uwana matasa, mu san rayuwa yanzu ta canza, yanzu komai ya canza. Mu kiyaye kanmu, mu kiyaye wanda za su samu hanyar da za ta zamanto hankalinmu ya gusu ko kuma mun samu matsala ga 'yan uwanmu. Mu riƙe juna, mu yi zumunci, mu taimaki junanmu. In Allah da aka yi haka zai taimake mu, alfarma Annabi.